Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yau, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin embryology. To shi mitosis wani abu ne, wato wata gididdiba ce wanda ƙwayar halitta guda ɗaya za ta rabe ta zama guda 'ya'ya guda biyu, wanda 'ya'yan nan suna ɗauke da bayanan gado iri ɗaya da na wannan guda ɗayan nan, wato uwa da ta rabu ta zama guda biyu, 'ya'ya guda biyun nan. Kuma kowace ɗaya daga cikin guda biyun nan da aka haɗa suna da cikakkiyar chromosome guda 46 nan da muka yi bayani a baya. Sannan kuma da zarar za a fara wannan abu na gididdibar, sinadarin DNA, wato deoxyribonucleic acid na cikin chromosome, sai shi ma ya fashe ya zama guda biyu. So a yayin wannan gididdibar, a wannan lokacin sai ya zamanto shi wannan sinadarin na chromosome ya ƙara tsaho, sai ya ƙara zama ya yi yawa a cikin wannan abin da muke kira da nucleus. To a wannan lokacin ne shi wannan chromosome ɗin sai dinga murɗewa yana curewa. To wannan lokacin shine muke kira da an fara wani abu da muke kira prophase.